Za mu tashi hadisi 1652. حدثنا مؤمل. نعم، تو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin karatunmu na Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, muna babi na 81 a cikin Kitabul Hajj, babu taqdil ha'id ko babun taqdil ha'idul manasika kullaha illa tawaf bil bait. Za mu tashi hadisi na ƙarshe a cikin babin. حدثنا مؤمل بن هشام قال: حدثنا إسماعيل عن أيوب عن حفصة قالت: كنا نمنع عواتقنا أن يخرجن، فقدمت امرأة فنزلت قصر بني خلف، فحدثت أن أختها كانت تحت رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قد غزا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 12 غزوة، وكانت أختي معه في 6 غزوات. قالت: كنا نداوي الكلمة ونقوم على المرضى. فسألت أختي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: هل على إحدانا بأس إن لم يكن لها جلباب ألا تخرج؟ قال: لتلبسها صاحبتها من جلبابها ولتشهد الخير ودعوة المؤمنين. فلما قدمت أم عطية رضي الله تعالى عنها سألناها، أو قالت سألناها، فقالت: وكانت لا تذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا قالت بأبي. فقلنا: أسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كذا وكذا؟ قالت: نعم بأبي. فقال: لتخرج الأواتق ذوات الخدور، أو الأواتق وذوات الخدور، أو الأواتق وذوات الخدور، والحيض فيشهدن الخير، أو الأواتق وذوات الخدور فيشهدن الخير ودعوة المسلمين، ويعتزل الحيض المصلى. فقلت: الحيض؟ فقالت: أوليس تشهد عرفة وتشهد كذا وتشهد كذا؟ Wani hadisin in muka lura mahallu shahid a ciki shine kawai ƙarshensa. Awalaisa tashhadu arafata, wannan kalman shine dalilin kawo hadisin a wannan babin. Amma hadisi ne mai cike da fiqhu. Wato ya ƙunshi, ina nufin mas'alola da yawa, muhimman matsalola na rayuwar zamantakewa. Wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Hafsa. Hafsa ita ce bintu Sirin, da yake ka san mun faɗa a baya, da ka ga mace a cikin isnadi kawai ka san cewa muwaffaka ce, sika ce. Babu malamai hadisi sun ce babu, kamar yadda al-Imam Zahabi ya faɗa, bai san wata mace da aka ruwaita hadisi a wurin rauna ba. Duk matan da suke cikin asanid na hadisi dukansu ingantattu ne. Ta ce mun kasance muna hana wato ‘yan mata su fita a bisa kowane dalili, wato suna ana kulle su saboda tsoron fitina. Sai wata mata ta zo ta sauka a ƙasar ɗin Bani Khalaf, sai take ba da labari cewa ‘yar uwarta ta kasance ƙarƙashin wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ya yi gazo 12 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ‘yar uwata ta kasance tare da shi a cikin 6 daga cikin 12. Yawanci in ka ga irin wannan adadin a cikin hadisai, kar mu riƙa ɗaukan su da ma'anansu harfi.
Kar mu riƙa ɗaukan su da ma'anan su harfi. Zai yi wa ambaci adadi kawai ana ishara zuwa ga yawa ne, wato yayi da yawa. A al'adance in suka ce isna ashar wani lokaci ko ashara, suna nufin wato abu mai yawa wanda ya wuce biyar ya kai bakwai, takwas haka, wato adadi mai yawa. In aka ce shida, rabin wannan, ba dole dilala harfiya na wannan adadin ake nufi ba. Wannan yana cikin muhimman abubuwan da muke buƙatar mu fahimce su a cikin fahimtar nassi. In ba haka ba za mu riƙa wato dole don mu fahimci maganar Larabawa mu fahimci wannan. Kamar wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan, ba yana nufin 70 bit tahdid ba kalman 70, a yana nufin dai da yawa, kimanin 100. Shi yasa ma wani riwaya zaka ji mi'ata marratin ko. Qalat kunna nudawi kalma wa naqulu ala al marda. Mun kasance muna wato ma yin ma wanda suka ji rauni, muna masu maganin wannan raunin, watan mu wanke, mu ɗaure da sauransu, ko muna zama a kulawa da marasa lafiya, nursing kenan. Basa sai na ta tambayi ‘yar uwarta, ita wannan da take ba da labari, ta ce sai na tambayi ‘yar uwarta ta, watan ita a afwan, sai ita ‘yar uwan ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A cikin hadisi ita iyalin wannan dan uwan sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shin akwai wani abu akan ɗayar mu idan ya zama ba ta da jilbab, wato duk rigan da ake ɗaurawa a sama bayan an sa tufafi a ɗaura ta a sama, ita ce jilbab, wadda kowa zai zo ya gani. Za a iya ce mata shi'ar ko? To amma dai jilbab bayan cikan tufafi ake ɗaura ta. Shi yasa ake ce ma abaya jilbab, ake ce ma duk dai haka alkyabba ma jilbab, babbar riga ma jilbab, ko? Abin da yasa kuma na ce shi'ar shine shi tufafi, wato duk wanda yake shi duniya ke gani to sunansa shi'ar. Ba dole sai jilbab ba ne, don jilbab ba a cewa jilbab sai ya zama wanda ake yafawa haka a rufe jiki da shi. To amma duk abin da yake ana ganin shi to sunan shi shi'ar. Kamar yadda duk wanda yake tare da jiki sunan shi dithar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce litulbisha sahibatuha min jilbabiha wa litashhad alkhaira wa da'watul mu'minin. Ce idan ba ta da riga sai ‘yar uwarta ta bata nata dan ta halarci wato alkhairi, wato sallan idi kenan. Sallah manzon Allah sallallahu alaihi ya kira shi a nan da sunan alkhairi, wa da'watul mu'minin, da kuma kiran mu'minai. Lokacin da Ummu Atiyya ta zo, Allah ya ƙara mata yarda, al-Ansariya, sai suka tambaye ta, ta ce ko muka tambaye ta, ta kasance ta Ummu Atiyya ba ta ambatan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ta ce bi abi, wato fansan shi mahaifina sallallahu alaihi wasallam. Suka tambaye ta, shin kin ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a mata su fita? Ta ce eh, fansansa mahaifina ya ce waɗanda suke awatik wanda ba a fitar da su ‘yan mata ƙanana, da zawatul hudur wanda suke cikin lullubi, watan suke cikin ɗaki suke katange, a fitar da su. Ta ƙara da walhuyyadu, da masu al'ada ma sai su halarci alkhairi, watan kiran al'umma, wa da'watul muslimin, da kiran mu'minai, wa ya'tazilu al-huyyadul musalla. Amma mata wanda suke masu haila ko sun je masallacin idi ba za su halarci sallah ba, za su ƙauracewa sallah din. Ta ce sai na ce alha'idu, na ce mata mai hailan ita ma za ta je masallacin idi? Faqalat awalaysa tashhadu arafata wa tashhadu kaza wa tashhadu kaza. Ce a to alha'id ba tana zuwa Arfa ba, Ba tana zuwa kaza da kaza ba? Wato dai yana nuna cewa hadisin dama, kamar yadda muka ce, mahallu shahid din shine wannan wajen awa tashhadu Arafa, saboda al-Imam al-Bukhari yana kawo wannan akan cewa mace mai haila za ta iya zuwa dukkan ibadu, a banda shiga masallaci, ɗawafi kenan, banda ɗawafi dukkan sauran ibadun aikin hajji za ta iya yin su, wanda yake har wannan ma ya sa a zahirin lafuzzan shi suka nuna kamar har sa'ayi ma za ta iya yi. Sai dai mun yi bayani a baya cewa ba a sa'ayi sai tare da asali, sai tare da ɗawafi. Da saboda haka shi yasa ya zama ba za ta yi sa'ayin ba. Kamar yadda na ce, wannan hadisin ya ƙunshi abubuwa da yawa. Na farko, mace a addinin Musulunci, addini bai ce kawai mace ba ta da aiki sai a cikin ɗaki ba. Addini bai ce haka ba. Ko da ke ni ma na yi littafi, na yi magana akan a gani na mace bai kamata ta zama tana, wato bai dace al'umma, ba laifin mace ba, bai dace al'umma su bari mata su zama suna cakuɗa da maza a wajen karatu da wajen aiki ba. Ya kamata al'umma ta yi duk abin da za ta yi a babin alfurudul jama'iyya, ta yi duk abin da za ta yi ta samar ma mata bi'an da ya dace da su su nemi ilimi. Haka kuma wajen aiki a yi duk abin da za a yi a zama an kiyaye masu mutuncinsu, wannan cakuɗan da ake. Amma duka wannan maganan da ni ma na yi a cikin babin a saddu zari'a, wato barin haka ɗin zai iya zama buɗe kafan ɓarna. Barinsu suna cakuɗa ɗin a wuraren karatu, jami'o'i da wuraren aiki yana zama dalilin buɗe kafa na ɓarna. Sau da yawa mutane suna mantawa da ita shari'a dama irin waɗannan ƙofofin take rurrufewa ta tsara su. Kada ka ce, a ai kawai mu ‘ya'yanmu mun ba su tarbiyya, don haka su je. A no, addini yana kulawa da wannan kuma yana rufe irin waɗannan ƙofofin. Shi ne ma ma'anan saddu zari'a ɗin. Amma kuma wannan ba yana nufin cewa mace ta zauna kar ta karatu, wal iyadu billahi, ya za a ma ce haka, kar ta aiki don ba da gudunmuwa, ko da yake tana da aiki mafi muhimmanci, amma idan za ta iya ƙari akan wannan aikin, shari'a ba ta hana ta ba, illa kawai ta sa dawabit, ta sa ƙa'idoji ne da zama in za ta yi aiki to a lura da waɗannan ƙa'idojin. Na farko, muna yawan karantawa a ga yanan dawabit ɗin aikin, ko Allah ya tattara mana su a Suratul Qasas. Walamma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Ko wannan su ne dawabit ɗin da shari'a ta aji, ya zama wato babu cakuɗa, shine min dunihim imra'ataini tazudan, suna kore nasu dabbobin, irin sai maza sun gama sannan su zo, kar su riƙa cakuɗa. Ko sannan wa abuna shehun kabir. Amma ba inda shari'a ta hana ta ce a kar mace ta ba da gudunmuwa. A cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga ita Ummu Atiyat al-Ansari ɗin nan, al-Ansariya afwan, ga ta nan tana faɗin yanda suke fita suna aikin likitanci, ko suna aikin likitanci, ko a ce first aid ko nursing, wato jinya, tamrid, kula da marasu lafiya. Har a cikin Madina ma in an dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka mu mun san hadisin Rufaidatul Aslamiyya, ko wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa wa khaima musamman a cikin masallaci ma, ya mata iyada, ya mata dispensary, ko tana kula da marasu lafiya. Aka aje mata Sayyidina Sa'ad ibn Mu'adh a cikin khaima, a cikin wannan dispensary nata, tana kula da shi. Saboda haka ba illa ba ne a shari'a, bal abu ne wanda yana da asali shari'ar Musulunci. Wurare da dama mata sun ba da gudunmuwa. Ina yawan faɗi, a kasuwanni ma ba a yi ijla'in a Banu Qainuqa daga Madina ba, Banu Quraiza daga Madina ba, sai dalilin to Banu Quraiza ko Banu An-Nadir, na ruɗe, sai dalilin mace a kasuwa, ko mace a kasuwa wacce suka yi. Kaga matan musulmai suna musharaka kenan har a kasuwanni, amma cikin dawabit, cikin dawabit wadda shari'a ta aje. Dole ne a kula da wannan dawabit ɗin, ya zama babu cakuɗa na jiki, babu halwa, mutum ba zai keɓe daga shi sai mace ajnabiya ba, babu shiga na fitina, na itharatul fitna, shigan da zai iya zama kasiyatun ariyat, ko babu irin wannan. Sannan kuma tun kafin waɗannan duka akwai buƙata mai ƙarfi na yin haka, shine wa abuna shaykhun kabir ɗin can. Akwai buƙata mai ƙarfi na ta yi wannan, ta ba da wannan gudunmuwa, ba kawai mujarradin a ba da gudunmuwa ita ma ta sami kuɗi ko kaza ba. Domin shari'ar musulunci wato akwai hikima ƙwarai cikin yadda addinin musulunci ya tsara rayuwa. Kuma so da yawa muna raina gudunmuwan matanmu a cikin kulawa da tarbiyyar 'ya'yanmu. A lokacin da muke zuwa, kwanan nan na ga makaranta an buɗe a Lagos a shekara ɗaya naira miliyan 42. A shekara ɗaya miliyan 42. Amma inda za a ce ka bai wa iyalinka wannan kuɗin, duk da dai na san duk wanda ya kai 'ya'yansa wannan irin makaranta ana fatan zai iya bayarwa. Amma misali da yawan mu abin da muke zuwa mu kai makaranta domin a kula mana da yara a me ake cewa irin me ake cewa play class, play group ko pre-nursery, menene, ga su nan dai kindergarten, ga su nan dai sunaye wanda ba abin da ake koya masa sai kula da su da raino. Abin da a ka'ida ba wanda ya fi dacewa ya yi kamar mahaifiya. Da za a ce ka biya mahaifiyan te wannan hidiman, sai ka ji ya yi maka nauyi. Ita ma mahaifiyan da za a ce ta tsaya ta wannan hidiman, sai ta ji irin ita an raina ta da yawa. Duk da alhamdulillah yanzu na ga mata da dama suna alfahari su kira kansu matan gida. An ɗan yi shekaru a baya ya zama kaman ƙauyanci mace ta ce ita housewife ce. Amma yanzu na ga alaman an fara wayewa, kuma wayewan ya fara kaiwa kuma matan suna alfahari da wannan, ta ce ita ko da ta yi karatu ko mai take da shi na ilimi, ita tana kula da 'ya'yanta da mai gidanta ne. Domin wannan aikin ba ƙaramin aiki ba ne. To amma idan aka yi shi, musamman kila shekarunta sun ɗan ɗaura, domin duka waɗannan hadisan daga cikin misali wanda za su dogara da zahirin waɗannan hadisan su ce mata su fita, suna manta wani abu. Matan da suke fitan nan su Ummu Atiyatul Ansariya ba 'yan mata ba ne, ba matharul fitna ba ne, ba mata ne wanda za su iya zama dalilin fitina ga samari ko samari su zama masu fitina ba. Mata ne da sun manyanta, sun mallaki hankalinsu, babu zaton fitina tare da su. To saboda haka da yawa mata mu ma zai yiwu ta irin wannan girman, ta mallaki hankalinta, ta girma, kila yaranta ma duk ta gama reno, ta gama ciki da goyo, ko ta gama reno. A wannan yanayin ta ce tana son ta je ta yi aiki, ta ba da wani gudunmawa, kace ta zama a gida damuwa ma ya kama ta, ba ta da abokin fira, ta koma sai fira da kila kare ko mage. To kaga ba laifi a wannan yanayin ta zama tana ba da wani gudunmuwa cikin ginin al'umma. Sannan kuma a riƙa zaɓen abin da matan za su a riƙa zaɓa, ba kawai shi kenan kowane irin aiki. Akwai ayyukan da suka dace a tsarin musulunci, suka dace da mace, kamar aikin da ya shafi asibiti gaba ɗayansa. Duk aikin da ya shafi asibiti to ya kamata a shajja a mata su yi, domin namiji ya duba mace mara lafiya lalura ne, lalura ne, ba abin da aka fi so ba ne. Inda da hali akwai macen da za ta duba ta, to ya fi kyau mace ta duba ta. Na farko kenan. Na biyu kuma, a ɗabi'a ta nuna mata sun fi jin ƙai da tausayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masu atifa fiye da maza. To wannan zai sa tamriz, aikin watan kula da majinyaci, kula da mara lafiya, mace tafi iya yi akan namiji. To ayyukan duk da suka shafi irin wannan ayyuka ne da ya shafi mata. Haka kuma irin ayyukan da suka shafi ilmantar da yara ƙanana, watan kula da yara ƙanana kamar makarantu da karatun yara ƙanana da sauransu, shi ma abu ne wanda mata su suka fi cancantan yin shi. Haka sana'o'i da suke buƙatan zama lokaci mai tsawo. Yanzu menene illa factories ɗin nan da muke da su su samar da tsari na a ɗaukan mata ɗaruruwa, maimakon su zauna a gida daga kallon Arewa 24 ne sunan shi ko Arewa TV ko menene, Arewa wani abu ɗin nan, da kallon waƙoƙi da jin waƙoƙi marasu ma'ana da gulma da fira da ɓata kashe lokaci dai, babu laifi da za a mai da su. Da yake na san a baya da, ban san har yanzu ba, mata misali za ka same su a garuruwa, su ma wasu watan tsaka ce iktisadiya, tsaka ce na watan samar da aikin yi. Za ka sami mata a cikin gidajensu kullum suna cikin ɗinkuna na hula, na riguna, na menene, ana zuwa masu karɓa suna zuwa da yamma suna tattarawa, saboda dai su ma su zama suna da wani gudunmuwa ko wata gudunmuwa da suke bayarwa a cikin ginin al'umma. Babu wani illa cikin wannan, bal abu ne ma da shari'a take ƙarfafa shi, amma a cikin hudud ɗin dawabi ɗin da ba za su yi ikhlali da tarbiyya, ba za su wofintar da khuluq, ba za su wofintar da wato addinin wannan matan ba. Shi abin da addini yake karewa a farko shine addinin mazan da matan duk. Kowa ya sani, kowa a nan ko kusan kowa a nan ya bi ta jami'a, ya ga irin rayuwar da ake a jami'o'i. Jiya ɗaya daga cikin 'yan uwa matasa ya dawo, ɗaya daga cikin yaranmu ya dawo daga wani wuri, ban dai tsaya na bincike shi ba. Ya ce min an tura shi bautan ƙasa a wani camp a wani state, amma ya gudu saboda ba zai iya ba, abin da ya gani ya fi ƙarfin ɗaukansa. Ya gudo ya kasa. A haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Irin abubuwan da suke faruwa, mu duk irin mu misali da ba mu rayu a irin wannan bi'a ɗin ba, ni ban yi jami'a a Najeriya ba. Saboda haka farkon zuhul mafi girma da na samu, ruɗewa mafi girma da na samu a camp ne na NYSC a rayuwata. Farkon abin da na gani ya ruɗa hankalina a camp ne na NYSC. To ashe kuma su ba su ɗauke shi kuma ba don irin rayuwar da suka fito kenan daga cikinta a jami'a. Don haka muna buƙatar mu zama hurras na alfadila. Muna buƙatar mai gadin mutuncin ‘ya'yanmu, mai gadin mutuncin ‘yan uwanmu da duk abin da muke da shi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yi. Kada mu ce kawai ai zamani ne ba yanda za mu yi, ba wani abu sunan shi ba yanda za a yi. Ko yaya ba za ku rasa yanda za ku yi. Na taɓa faɗi a baya ko cewa idan a da za mu ce lalura ce, lalura ce muke da asibitoci ga sunan maza da mata cakuɗa da sauransu, da makarantu maza da mata. Yanzu abin da muke Allah ya mana na ni'imomi ya wuce mu ci gaba da ambatan wannan lalura. Abin ya tashi a lalura, yanzu sakaci ne, sakaci ne. Idan ba mu da makarantu da mata za su sami ilimi cikin kiyaye mutuncinsu, ba mu da jami'o'i, jami'o'i ba wai kawai makarantu a level ɗin secondary na mata zalla ba, ba mu da jami'o'i na mata zalla, ba mu da wani uzuri wajen Allah subhanahu wataala na rashin samar da wannan, domin muna da dukkan imkaniyat da za mu iya. Kawai sai dai idan ba mu gane wato abin da addini yake buƙata daga wajenmu na tabbatar da waɗannan abubuwan ba. Ala kulli halin, addinin musulunci ya yi umarni da mata, bai hana mata su tashi su ba da gudunmuwansu a dukkan fuskokin rayuwa ba. Ya shajja'a su, ya ba su dama, amma wannan baya nufin mata suna kiwo zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, mata suna cinikayya, mata suna gayanan har fita jihadi, fita yaƙi, da kuma suna da gudunmuwansu musamman aikin da suke yi idan an fita jihadi. Amma ka lura yanzu misali, mun ga mata suna fita jihadi, amma yanzu a cikin mu nan wani musulmi ne mai hankali zai bar ‘yarsa ta je ta shiga soja? Duk da gashi a sunna misali akwai shi, amma me yasa ba za ka bar ‘yarka ta shiga soja ba? Ai ba ainihin aikin ne shari'a ba ta yadda da shi ba, procedure din ne ko ƙila yanda ake mu'amalan ne a cikin a wajen yanda za a yi har a zama sojan, ko yanda za a wulaƙantar da matantakarta ko za a wulaƙantar da kasancewanta mace, ba bambanci da ita da namiji, tare za a yi goye-goye, tare za a yi tsalle-tsalle, tare za a yi komai, dukansu kaman jinsi ɗaya ne. To wannan abin shine illan dama. Haka ma a jami'ar, ba wai karatun ne ko kaza, wa ya ce dole sai an yi wannan shigan na banza, sai an cakuɗa maza da mata, sai an yi iskanci, an je an yi fati da daddare, sai an wa ya ce dole sai an yi wannan sannan za a ilimi? Me ya haɗa wannan da ilimi?
Me yasa wannan ya zama sharaɗin karatu? Ba sharaɗi ba ne, ba sharaɗi ba ne. An taɓa zuwa aka ce min yara za su je wai wani abu da ake yi, na manta, wani kaman wani dai abu ne haka, kaman wasu kaman excursion ne, amma a ciki akwai za a je a yi wani party da daddare sauransu. Na ce to ko za a bar karatun dalilin wannan, za a bar jami'an, to sai dai a bar jami'a, wai kuma compulsory ne. Ta yaya zuwa party da daddare zai zama compulsory a jami'a? Me alakan wannan da karatun jami'a? Sai to shikenan, a huta, a zauna a gida, a bar jami'a. Ban ga lalurar da ta tilasta sai an dinga wannan iskancin sannan za a yi karatu ba. Kuma daga cikin wajibinmu mu samar wa 'ya'yanmu da bi'an da yanayin da za su iya samu su yi karatu ba tare da shiga cikin wannan batsalan da wannan lalacewan ba. Wannan wajibi ne na al'umma gaba ɗaya, watan alfurudul jama'iyya, cikin wajibi da yake kan jama'a gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu ikon sauke wajibanmu. A litulbisa sahibatuha min jilbabiha. Kaga anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana aran tufafi ba illa bane. Zaki fita, in mun tuna mana na Aisha, Allah ya kara mata yarda, abin da ya faru har aka saukar da ayan taimama, ai abin wuyan Nana Asma'u ne ta ara. Ko za ta fita tare da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, za ta tafiya, tana son ta ɗan yi kwalliya, ba ta da abin wuyan da za ta sa, ta ara. Don haka su ba wai abin da suke aro kaɗai suke bayarwa ba, har waƙafi suna yi, waƙafi musamman. Wannan waƙafi ne na tufafi, wanda ke da biki, matar da ke da biki tana son tufafin fita kunya, ta zo ta ɗauka cikin tufafin waƙafi ta sa ta je ta fita kunya. Amma da yake mu matan zamani, nakin ma baki ƙare ba, ya aka ƙare ƙirga maki suke yi, ce biki uku kenan tana son ya zani ɗaya, ana ƙirga, ko a ce shi fa ta sa bikin wanci, ko shi yasa suke yin anko dan su batar da wannan tuman, ko su ta wahala sai sun yi sabuwar riga dan kar a je ana kirgawa a ce wanda ta sa a biki kaza ne. To amma a shari'a ba wani abu cikin wannan. Kuma wannan shine ta'awun din da ake buƙata. Da za mu gina wato rayuwarmu akan haka, abubuwa da yawa, abubuwa da yawa ba mu bukatan sai na mallaka, ka mallaka, ya mallaka. Idan ɗayanmu na da shi, tunda ba kullum muke buƙata ba, wanda yake buƙata a ranan sai ya ɗauka ya amfani da shi. Ni haka nake fahimtar rayuwa, amma dai na fahimci har zan gama rayuwa in koma ga Allah ban ga hakan a aikace ba kila, amma dai ni haka nake fahimtar rayuwa. Idan ɗayan mu ya mallaki mota, ba sai na mallaka ya mallaka ba. Shi da ba kullum za mu shiga motan ba, to shikenan, wanda ke da buƙata sai ya zo ya ɗauka ya gudanar da ita bil ma'ruf. Idan ɗayan mu ya mallaki gida, in duk wanda ya zo gari a cikin mu, ba sai duka mun gina gida ba, wanda yake buƙata sai ya shiga ya kwanta, ya tafi a share a gyara ya tafi. Wani ma in ya zo sai ya shiga ya kwanta, mun huta. Ba kowa sai ya yi gida a kowane gari ba. Dan me garin da ba nan nake zaune ba sai na yi gida? In wani ya mallaka cikin ‘yan uwana, ya wadatar da ni. To in muka gina rayuwarmu akan wannan, wanda kuma ina ganin kaman wannan shine sakafan da ake koya mana a nan wajen, litulbisa sahibatuha min jilbabiha, shikenan, ba ta da shi, ‘yar uwanta tana da shi, ya zama akwai nau'i na takaful, nau'i na ta'awun, sai ta amfani da wannan na ‘yar uwar tata. Wal tashhad al khaira wa da'watal mu'minin. Falamma qadimat Ummu Atiya radiyallahu ta'ala, ka gane, wato Ummu Atiya ba ta ambatan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ta yi kirari, sai ta yi yabo bayan salati, wato sai ta jaddada ambatan cewan iyayenta fansa ne gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya kara mata yarda. To abubuwa dai da zamu amfana da su da yawa daga cikin hadisin wannan, wasu daga ciki ne. Babul ihlali min al-batha'i wa ghayriha lil makki wa lil hajj idha kharaja ila Mina. Wato wannan babin yana maganan a yaushe mutum zai yi ihlali, zai fara ihlal idan shi mutumin Makka ne. A wanda yake ba mutumin Makka ba, mutumin da yake zuwa daga Afak, kaga zai yi ihlali daga lokacin da ya niyya daga miƙatinsa. To mutumin Makka daga ina zai yi kuma yaushe? To shine yake cewa Mutanen Makka za su yi min al-batha, wato daga duka wannan faɗin garin Makka, wannan kwarin Makka ɗin gaba ɗayanta, watan dai daga garin Makka ɗin. Haka kuma alhajin da ya zo ya zauna a Makka kamar yake tamattu'i, zai fita zuwa Mina, to shi ma in zai fita, shi ma daga garin Makka ɗin zai yi. Wasu ila Ata'un anil mujawiri yulabbi bil hajji qal wa kana Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma yulabbi yawm at-tarwiya idha salla az-zuhra wastawa ala rahilatihi. Wa qala Abdul Malik an Ata'in an Jabir radiyallahu ta'ala anhu: قدمنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فأهللنا حتى يوم التروية وجعلنا مكة بظهر لبينا بالحج. وقال أبو الزبير عن جابر: أهللنا من البطحاء. وقال عبيد بن جريج لابن عمر رضي الله تعالى عنهما: رأيتك إذا كنت بمكة أهل الناس إذا رأوا الهلال ولم تهل أنت حتى يوم التروية. فقال: لم أرى النبي صلى الله عليه وسلم يحل حتى تنبعث به راحلته. Wato wannan dai duka hadisai ne al-Imam al-Bukhari ya ta'liqin su, ko da yake wasu su ma suna nan ya ambace su a cikin sahihin sa din. Wato an tambayi Ata akan mutumin da yake zaune a Makka zai yi talbiya da hajji, wato mutumin da ya zo ya kusanci ɗakin Ka'aba, yake zaune a ɗakin Ka'aba, wato a Makka. Ya ce to kana Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma yulabbi yawm tarwiya idan sallar zuhra. Wato shin an tambaye shi ne, shin zai yi talbiya daga ganin wata ne? Misali, daga ganin watan Rabi'u a Dhulhijja zai fara talbiya, ko sai ya tashi yawmut tarwiya ranar 8 ga wata in zai tafi Mina, sannan a lokacin zai talbiya? To shine yake bada wannan amsa. Yace so Sayyidina Abdullahi ibn Umar baya fara talbiya sai yayi sallan azahar ranar tarwiya zai fita Mina. Yayi sallan azahar, in yayi sallan azahar din ma har sai ya hau abin hawansa, ta miƙe ta daidaita, to sannan ya fara talbiya daga cikin garin Makka. Za mu ga dalilin shi a tambayan da Ubaid ibn Jurayj zai masa a ƙarshe. Ina fatan mun fahimta. Wato baya fara talbiya ba tun daga ganin wata yake fara talbiya ba. Kamar yadda na faɗi, duk wanda yake zuwa daga nesa, mas'alar sa bayyananna ce, zai yi talbiya daga lokacin da ya niyya ko ya zo miƙati, ya ɗauki niyyan hajji, ya ɗauki ihrami, ya ɗauki niyyan hajji. To wanda yake garin Makka kuma fa, sawa'un garin Makka yake zaune zai yi hajji ko mutamatti'i ne zai yi niyyan hajji, to shi yaushe zai yi? To shine ake wannan magana. Zai ɗauki talbiyansa ne daga ranar tarwiya, lokacin da kamar da yadda muka ga ana yi ranar tarwiya, da an fito mutane da ƙofar gidansu, zaka ji garin Makka gaba ɗaya ya ɗauka ko da talbiya, labbaik Allahumma labbaik. Wastawa ala rahilatihi, ya daidaita akan abin hawansa. Wa qala Abdul Malik an Ata'in an Jabir radiyallahu ta'ala anhu. Abdul Malik ibn Jurayj, ɗazu da safe wani daga cikin ‘yan uwa malamai ya kira ni. Allah ya sa mu cika da imani. Da wannan ba da abin kulawa ba ne. Cewa wai an ce na ji na yi fatawan a yi auren mutu'a. Saboda na yi magana, ina jin satin da ya gabata, akan Abdulmalik ibn Jurayj ɗin nan, na ce malamai sun hijirci littafansa saboda kaza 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 da mawkifinsa akan mutu'a da sauransu. Wai har karatu ma ka bada labarin wani malami ya zama fatawa, ka yi fatawa a yi abu ne. Ya Allah ya sa mu cika da imani. Amma dai wannan ba wani abin damuwa bane, ba abin kulawa bane. Allah dai ya taimake mu kawai. To shi Abdul Malik daga Ata daga Jabir radiyallahu ta'ala anhu yace qadimna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wato mun zo Maka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ahlalna, wato sai su suna tamattu'i kenan, saboda manzon Allah la yastaqbaltu ko min amri mastadbartu da ya masu umurni da shi. Hatta yawma tarwiya wa ja'alna Makkata bi zaharin labbaina, wato muka yi tahallul, muka fita daga ihrami bayan mun yi umra, muka zauna fi hil, Wato ba a matsayin masu ibada ba, muna zuwa wa iyalinmu, muna sa turare, muna aski, muna yanke farce, muna da abin da aka hana mai aikin hajji har ranan tarwiya, wato ranan fita zuwa Mina. Waja'alna Makkata bi zahrin, sai da muka juyawa ɗakin Ka'aba baya, wato muka fuskanci Mina. To sannan sai muka fara talbiya da hajji. Wato ba su talbiya, ba su riƙa talbiya a waɗannan kwanakin na farko na 1 zuwa 8 ga wata ba, ba su talbiya daga ganin wata ba kamar yadda wasu suke ganin za a yi. Wa qala Abu Zubair an Jabir ahlalna bil batha min al batha'i. Wato dan kar a ce ja'alna Makkata bi zaharin, mutum ya tunanin cewa sun fita hillu ne sannan suka fara talbiya. To shine wani riwayan ya ƙara bayani, ya ce ahlalna min al batha, wato daga cikin garin Makka muka fara ihlal, muka fara talbiya. Wa qala Ubayd ibn Jurayj libni Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Ubayd ibn Jurayj ya ce ma Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masu yarda, ra'aituka idza kunta bi Makkata ahalla nasu idza ra'aw hilala. Naga kai ka kasance idan kana Makka, mutane da sun ga jaririn wata sai su fara tahlil, labbaik Allahumma labbaik, kai kuma baka yi. Walam tuhilla anta hatta yawmat tarwiya, kai kuma baka yi baka wannan talbiyan, duk da ka kana Makka kana zaune kana jiran a ranan fita Arfa yayi ko fita Mina yayi ka fita, amma baka talbiyan har sai ranan tarwiya. Sai ya ce lam aran nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yuhillu hatta tanba'itha bihi rahilatu. Wannan hadisin, kamar da muka sani, hadisin ya gabata, mun karanta shi da yawa ina zato a baya. Ra'aituka arba'an minka ko amma ra'aitu ahadan yasna'uha ghayruka, aw ra'aituka tasna'u arba'an la yaf'alu la yasna'uha ahadun ghayruka, aw kama qala araka la tastalimu min al-arkani illa ar-ruknayn al-yamaniyayn, wa araka talbasu an-ni'ala as-sabtiyya, wa araka tasbighu bil asfar, aw kama qala wa ra'aytu wa araka ko wa ra'aytuka ara'aytu an-nasa yuhilluna idza ra'aw al-hilala wa la tuhillu anta hatta yawm at-tarwiya. Yake gaya mashi duka dai, wato yana yi ne saboda haka ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yi. To amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ai kowa ya san bai yi ihlali daga garin Makka ba, saboda shi a kirani yayi ko ifradi ala khilafin bainal ulama. To saboda haka sai ya ce abin da ya sa baya ihlali daga shigowa garin Makka, a daga ranar da aka ga wata, saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya ihlali sai abin hawansa ta ɗaga a miƙati, ko sai abin hawansa ta ɗaga, ya hau abin hawansa ta ɗaga a miƙati, tunda manzon Allah a Zulhulaifa ne yayi ihlalinsa a can Madina. To amma tunda a Madina yayi, amma bai yi ba sai da ya hau abin hawa ya kamo hanya, duk da tafiya ne na kwanaki masu yawa zuwa isowa Makka ɗin. To duk da haka sai ya yi amfani da wannan, ya ga cewan ba za a yi ihlali ba sai an hau abin hawa ta yi inbi'afi, to sannan sai a fara ihlali. Wato wani nau'i ne na kiyasi yayi da zurfin fiƙihunsa, Allah ya ƙara masa yarda, duk da yake illar bata bayyana gare ni ba sosai, to amma shi fiƙihunsa mai zurfi ne. Wato ya gane tun da kai daga nan daga garin Makka yanzu ba ka da miƙatin da za ka koma ka ɗauki ihrami, to gidanka shine miƙatinka, ko ba haka ba? Gidanka inda za ka yi wanka da garin Makka, masaukinka, nan ne miƙatinka ai ko? To idan kai wanka ka hau abin hawa, ka yi daidai da shi wanda ya fito daga miƙati ya yi wanka ya hau abin hawa, don haka ba za ka yi ihlali ba sai a wannan lokacin. Allahu alam. Babun aina yusalli zuhra yawm tarwiya.
حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا إسحاق الأزرق قال حدثنا سفيان عن عبد العزيز بن رفيع قال سألت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قلت أخبرني بشيء أقلته عن النبي صلى الله عليه وسلم، أين صلى الظهر والعصر يوم التروية؟ قال بمنى. قلت فأين صلى العصر يوم النفر؟ قال بالأبطح. ثم قال افعل كما يفعل أمراؤك. ما شاء الله. Wannan hadisin ma fiqhu ne mai zurfi a cikinsa. Wato wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Abdulaziz ibn Rufai, ya tambayi Anas ibn Malik radiyallahu anhu, yace ka bani labari, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ina yayi sallan azahar da la'asar ranan tarwiya, ranan 8 ga wata? Yace Amina yayi. Yace to ina yayi sallar la'asar yawman nafri, ranan 11 ga wata? Yace al'abba yayi. To amma da yake ya gane yana tambaya ne domin ya dage akan harfiyatun nassi, cewa a nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, dan haka ni ma a nan zan yi. To kuma ka san a abubuwa da yawa biyayya ga shugaba a abubuwa da yawa zai iya fin dagewa akan sai kai, duk da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum. Mun ga Sayyidina Abdullahi ibn Umar yanda yake yi. To amma Anas ibn Malikin bai ɗauka wannan yana cikin abubuwan da suka wajaba ai koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ciki ba. A abin da ake nema in kana da shugaba, to yanda shugabanka yayi ya umurni ai kai biyayya ga shugaba, kar ka saba masa, shine sunnanka. Kar ka dage a ai kai dole. Da yawa za ga in an je ga Amirul Hajji ya ce ayi abu, mutane su ce a'a, saboda sun ɗan yi karatun wani abu, su ce a'a dole su ga yanda za su yi, su saba da abin da sun manta cewa wannan biyayyan ga jama'a ɗin ya fi masu amfani, ya fi masu lada a kan su saba su yi abin da suke ganin wannan abin shine sunna, amma sun saba da abin da shugaba yake kai. Sahabbai da dama, wato hulafa, sun yi abubuwa da yawa tun daga hada alkur'ani, tun daga hada alkur'ani ko muke ganin abubuwa irin wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Hujjan da Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar ya ba Sayyidina Umar ya ba Sayyidina Abubakar kenan, ko Sayyidina Abubakar Umar ya ba Sayyidina Abubakar kenan. Amma duk da haka yace a'a, wannan abin alkhairi ne, dan haka a yi shi. Sayyidina Umar ya zo, mutane suna yin ganima su ribaci gari, a raba masu duk abin da suka ribato na gari. Sayyidina Umar ya zo ya ce a'a, ya ce in aka ci gaba da haka wanda za su zo daga baya kuma sai zama bayin ku da 'ya'yanku kenan. Saboda haka daga yanzu ba sauran raba gari, za dai a raba abubuwan da aka ribato na ganima, na dukiya da sauransu, da dabbobi da bayi, amma garuruwa ba za a ƙara rabawa ba. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba, ko ya raba, amma Sayyidina Umar ya zo ya ce an dakatar da rabawa, kuma ya zo ya zama shine asali rashin rabawa din, saboda abubuwa ne wanda suke da alaka da masalih na al'umma, ana duba menene yafi dacewa da maslaha a kowane lokaci domin ya zama shine abin da za a aiwatar. Wannan lallai akwai fiqh mai yawa shi ma a cikin shi a ginin rayuwar al'umma. In muka fahimce shi za mu gane me yasa biyayya ga shugaba ya fi muhimmanci wajen ganin wata akan dagewa kan sai na gani da idona, ko a'a wane ya ganin mun, ko an gani a garinmu da sauran makamantan waɗannan abubuwan wanda ba abin da suke haifarwa banda shiqaq a cikin al'umma, wato shaqqu asad ta'a. Haddathana Aliyun, malamin sa kenan, sami'a Aba Bakr ibn Ayyash qal haddathana Abdul Aziz qal laqitu Anasan tahwil Wa haddathani Isma'il ibn Aban qal haddathana Abu Bakr an Abdul Aziz qal خرجت إلى منى يوم التروية فلقيت أنسا رضي الله تعالى عنه ذاهبا على حمار، فقلت: أين صلى النبي صلى الله عليه وسلم هذا اليوم الظهر؟ قال: انظر حيث يصلي أمراؤك فصلي. Wato ya kawo hadisan ga sunan a ɗaya Abubakar ibn Ayyashin ya yi tasrihi da tahdithi daga Abdul Aziz, ɗayansu kuma ya ruwaice shi da an'ana daga Abdul Aziz. Ya ce ya fita yawon tarwiya, shine dai wancan hadisin da ya gabata, illa asani din sun bambanta. Ya fita yawon tarwiya sai ya haɗu da Sayyidina Anas ibn Malikin, Allah ya ƙara masa yarda, yana tafiya akan jakinsa. Sai na ce mashi, a ina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallan azhar? Kaga a wancan ya amsa mashi ya ce Amina, amma a nan riwayan ta zo ma sai bai amsa ma, bai ce mashi a waje kaza ba. Sai ya ce kawai unzur haythu yusalli umara'uka fasalli, ka duba duk inda shugabanninka suka yi sallah, amirul hajji, sarkinka da aka naɗa maka, ko amirul mu'minina, inda duk yau umarni a yi sallah, ka bi ka yi sallah a nan wajen. Kar ka dage cewa sai wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sallah. Kuma kaga wannan ai ya haifar da hikima da yawa yanzu da Minan take neman ta zama ba za ta iya ɗaukan mutane ba. Wani lokaci sai a ce a'a, fita Minan ma ba sai an tsaya Mina ba, wanda Mina ba waje a Mina kawai ya tashi ranar 9 ga wata ya wuce Arfa, ko a tashi a mota cikin dare, a kwana a mota, a nufi Arafa, saboda Minan babu wajen da zai ɗauki mutum. To da abin da aka yi maka umarni da shi, ka yi biyayya. Biyayyan shine abin da aka fi buƙata, shari'a ta fi buƙata daga mu'mini fiye da dagewa akan sai ka yi abin da kake ganin shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda kuma yin wannan abin zai iya zama dalilin shakku asatta'a kamar yadda muka faɗi. Za mu takaita haka nan. A shi yasa ko a cikin hay'atus salat malamai suke cewa ka yi abin da limamin ka yake yi ya fi zama biyayya akan ka dage cewa kana ganin wani abu sunna ne za ka yi shi, amma yin shi zai haifar da saɓani tsakaninka da limaminka. Saboda inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi ya fi ƙarfi akan duk wani abu da kake ganin yin shi kai za ka yi shi. Ƙila limaminka in ya taso daga sujada zama yake yi kafin ya miƙe. Idan ka ce za ka miƙe, zai zama tukhalifu imamak, za ka zama kana miƙewa kafin limaminka. Saboda haka kaga bin limaminka, ka yi abin da ya yi, shi ya fi dacewa akan dagewa da a'a, ni ina da hujja akan abin da nake shi zan aikata. Addinin Musulunci yana son dai kullum a zama masu wato tsari, masu biyayya ga shugabanci. Za mu haƙura haka nan, za mu tashi babu salati bi Minan insha Allah a sati mai zuwa in Allah ya raya mu. Wa alaikum salam. Na'am. Daga shigowanka?
Eh, assalamu alaikum.
Karatu ba har za ka tambaya?
Eh. Wala, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan tambaya da shine, da yake akwai fatawan da ake cewa salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sallah wajibi ne ko farilla ne. Wanda yake kan wannan fahimta, misali, idan yayi sallah a bayan liman, sai liman ya sallame tun bai yi wannan salatin ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, shin zai yi ya ɗauki salati mai ɗan gajere ya karanta duk da kasancewar liman ya sallame, ko kuma kawai dole ya sallame bi liman a wannan yanayin?
Abin da ya fi dacewa shine mamu ya sallama bayan liman ya yi sallama. Kar ya tsaya ya ce yana da abubuwan da bai kammala ba, zai kammala. Idan har karatun Fatiha, duk yanda kake ganin salati da muhimmancinsa, bai kai muhimmanci da wajabcin karatun Fatiha ba. Amma idan liman ya ruku'u baka kammala karatun Fatiha ba, kana karatu, za ka yi ruku'u tare da shi, to ma baluka bima dunal Fatiha. Saboda haka abin da ake buƙata biyayya ga liman. Shi liman idan yayi, Ya yi mana ko idan yayi ya yi mana. Qira'atul imami lahu qira'a, salatul, duk abin da wato karatun liman shine karatunka. In dai liman yayi tashi tayi, yana matsayin kai ma kayi taka tayi. Na'am.
Assalamu alaikum. Akramakallah. Kamar yadda aka yi bayani mahimmancin samun aiki ga mata da kuma irin gudunmawar da yake bayarwa a musulunce da kuma illolinsa ta wani ɓangare. Kamar yadda aka yi bayani misali da asibiti, makamantan irin wannan ayyukan. Idan muka dawo ta ɗaya gefen, misali aiki da ya shafi tsaro, inda a wajen koyar da aikin akan samu cuɗanya tsakanin mata da maza wajen koyon aikin, masalan kamar aikin uniform. A wannan gaba ta ina malamai za su shigo su yi bayani yadda zai zama na cewa an yi abin bisa yadda musulunci yake so a yi? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato gaskiyan magana, wato laifi namu ne gaba ɗaya. Laifi namu ne gaba ɗaya. Ƙasanmu ƙasa ce mai mabambantan addinai da mabambantan al'adu. A kasancewan da dama daga wanda suke gaba cikin lamurra da yawa suna ba su damu ba si tanazul, compromising na abubuwa da yawa masu asali da ƙarfi a cikin addini, saboda dai wai a zauna lafiya, kada a sami damuwa. Mu mutane ne kala-kala a ƙasar nan, muka haɗu muka haɗa ƙasar nan. Ba dalilin da dole dole dan sai an zauna lafiya sai na bar usul ɗina. Ban san ko an fahimce ni ba. Ina tuna wata rana wani ɗan jarida ya yi interview da ni. Ba ina so in tada in fama tsohon ciwo ba ne. Ba ina so in fama tsohon ciwo ba ne. Da yake interview ɗin sai yana mun tambaya akan wai mu ba za mu iya haƙuri a zauna ƙasa ɗaya wasu suna zagin mana manzanmu, mu yi haƙuri mu tolerating ɗinsu? Sai na ce mashi da haka gara babu ƙasar, kowa ya kama gabansa. Sai ya amsa daga inda interview ta ƙare kenan, ya ce babbar magana. Sai ya kashe, ya gama interview ɗin. Wato abin da nake so mu gane, su a wajensu kai kana da mabadi da suna gaban waɗannan abubuwan, shi kuma a wajen shi yana ganin sauka akan waɗannan mutane ne, ƙabilu ne da misali wanda yana da addini, da addini mai asali mai ƙarfi da al'adu masu ƙarfi, da kuma mutanen da ƙila wasu kuma bature ya sa masu tufafi. Har yanzu namiji da namiji ba al'aura tsakaninsu, kai kila ma har tsakaninsu da wasu matan ma ba al'aura. Namiji ya cakuɗa da mace ya kaza, duk ba wani illa ba ne a al'adan shi. Sai aka zo aka ce za a ɗauki sojoji, za a yi training ko ɗan sanda, amma da al'adan shi za a yi. Mu kuma don muna jin nauyi, muna jin nauyi, ba mu so, sai mu ce sai mu bari, okay, a ci gaba a haka ɗin. Yanzu ka duba ƙarfin halin wasu a ma'aikatun gwamnati wa makarantun gwamnati. Ka bar maganan makarantunsu, makarantun gwamnati har yanzu da makarantun da suke tilasta wa yara sa skirt ɗan ƙarami da barin kai a buɗe. In yarinya ba za ta yi wannan maka ga wahalan da aka sha kan a bar nurses su ɗan sa wani ɗan ƙyalle su rufe kansu. Duk yanda za a yi a sa ƙazanta, a sa ƙazanta cikin abu don a nisantar da musulmai, sai an yi. Mu ko musulmai mun kama hannu muna kallo. Abin da za mu yi, tun da ƙasar tamu ce duka, ko dai mu tilasta a bar musulmai su ma Su yi abin da addininsu ya sharɗanta musu, ya sharɗanta musu, su ma 'yan ƙasa ne, suna da cikakken haƙƙi. Duk wannan abubuwan suna faruwa, abubuwa ne za a gansu kaman ƙarami, ka ji ana ta shari'a har an je menene Supreme Court da menene kan hijabi. Ba ƙaramin abu ne, dan yana da alaƙa da identity ne. Ba matsalan ma wai kawai rufe jikin da wannan ɗan ƙyallen ƙarami ba ne. Maganar ta wuce haka. Magana ce ta huwiyar al'umma ake so a ƙarar da ita, watan identity ɗinku ake so ta zama an wofintar da ita. To kuma ba ƙaramin haɗari ba ne, don haka dole musulmai, to amma unfortunately musulman namu da dama tarbiyyansu na wanda suka yi masa tarbiyya sun tarbiyyance su akan rashin ganin wannan a bakin komai. Wannan ba wani abu ba ne. Bambancin musulmai kamar na Nigeria da irin na irin su Pakistan, irin su Malaysia da sauransu. Kaga su suna iya ƙoƙari su dage akan wuyansu gwargwado, su tabbatar tun ana masu dariya suna kafa jami'o'i, ana masu dariya saboda in sun dage akan secular institution ɗin, an ƙi bari su practicing addininsu yanda addininsu ya koyar da su, to sai su je su tasu jami'ar, su tasu makaranta, su nasu asibitin. Tun ana masu dariya har sun zo suna competing da waɗancan ɗin yanzu. To mu muna da rauni, gara gara ƴan uwanmu na kudu ma a nan wajen za ka yaba wa ƴan uwanmu na kudu fiye da mutanen arewa wajen ƙoƙarin su ga cewa sun samar da bada'il na musulmi wanda gwargwado za a ba su, za su samu su practicing addininsu a ciki. Mu mun fi kawai shikenan sai mu, wato su sun fi mu a wata fuska, zai yi kuma a arewan masu kuma mutanen arewa sun fi a wata fuska. Abin da nake so in ce a taƙaice, ya wajaba ga musulmi a riƙa cewa ba bambanci a nan, ba a nuna addini, ba kaza, ba maganan addini ba ne, ba maganan nuna addini ba ne. Dole in ƙasa ta mu ce gaba ɗaya, kowa na da haƙƙi. Dole a bar mutane a abin da suke mabadi ne gare su, su practicing a ko da yake wato da yawa daga jagororinmu suna iya ƙoƙari, da yawa suna iya ƙoƙari, amma iya ƙoƙarinsu bai isa ba, bai isa ba. Wato muna compromising akan unity da tabbatar Najeriya ƙasa ɗaya, muna barin abin da bai kamata mu bari ba. Ya kamata a fahimci cewa akwai wasu abubuwa da kansu kansu ko da za a raba ƙasan ne ba mu damu ba. Za ka ji maganar da girma, amma ni fa kujerata ta addini ce. Ni ba ɗan siyasa ba ne, ba ni addini na sani, ko in ce nake koyo. Ka gane ni? Saboda haka akwai abubuwan da asalola ne a cikin addini. Kar ku bari, kar ku compromising waɗannan abubuwan. In dai za a, amma ba za mu zama kawai mu wai ana kiran mu wai shock absorbers. Shikenan komai sai dai mu mu ɗauka, mu bar al'adunmu, mu bar addininmu, mu bar ɗabi'unmu, wai dan dai a zauna tare. Yanzu ɗazu ake tura min wani bidiyo, ba zan faɗi details ɗinsa ba, amma waɗansu ne wanda sun fi kowa shiga cikin al'umma, sauran ƙabilu su zauna lafiya, su ji daɗin rayuwa a wannan ƙasan, amma sun hana musulmai zama lafiya a nasu mantikan. Musulman ko da daga cikin ƙabilansu ne, ko da daga ƙabilansu suka fito, in dai mutum ya shiga musulunci to ya gamu da dukkan tsana, ba za a bar shi ya practicing addininsa ba. To kuma wai amma dai duk da haka mu dai shock absorbers ne, mu ci gaba da absorbing. Ba illa ba ne mu zama haka, amma kar ya zama ala hisabi addininmu, kar ya zama sai mun bayar da addininmu sannan za a sami wannan. Ina fatan an fahimce ni akan wakalla. Saboda haka duk inda muka sami kanmu, mu yi duk abin da za mu yi, duk abin da za mu yi iyayenmu, mu tabbatar ba a tauye wa al'ummanmu haƙoƙinsu, ba a tauye masu abin da addininsu ya yi masu umarni da shi ba, saboda su sami abin da yake haƙƙi ne na kowane ɗan ƙasa. Ina fatan na amsa gwargwado. Na san akwai tahaddiyat da yawa.
Amma mu fa addini shine a farko a wajenmu kafin kowane abu. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na Maulana. Game da idda na mace.
Na?
Iddatul wafat na mace. Wai mace ce take aiki a wani wuri babba, kuma tana cikin manya a wurin. Sai mai gidanta ya rasu. Da mai gidanta ya rasu, sai za ta yi zaman idda kenan. To sai wani daga cikin wanda suke manya a wurin yana gaba da ita, ya matsa cewa sai ta dawo ta ci gaba da aiki. Ita kuma ta zaɓi ta gama idda sannan ta dawo. To yanzu dai halin da ake
Idda ba zai hana ta je aiki ba.
Okay.
Idda ba zai hana ta ta je aiki ba.
Na'am.
Za ta je ta je aikin ta tana idda. Kai dai kawai ba za ta riƙa kwalliya, a irin wanka, sa turare, kwalliya da sauransu dai. Shine ihdat din. Amma in ya zama dole sai ta fita ta je aiki, za ta je aikinta.
Masha Allah, to shike.
Za ta je aikinta in ya zama dole. Amma misali, okay, tana cikin idda, sai aka ce ga wani foreign trip. Za a ɗan fita ƙasan waje, za a je wani meeting ko kaza, to kaga irin waɗannan sai ta takaitu daga su. Ina fatan ka gane. Amma abin da ya zama dole dole sai da ita, za ta je ta yi. Za ta je ta yi. Za ta je ta yi, ba wani abu. Amma ba wai yana nufin in tana idda dole kawai ta zauna cikin ɗaki wannan kwanakin iddan gaba ɗaya ba. A'a, idan da dalili, kamar misali, to in ta zama misali sai ita za a je ta nemo abinci ba. Misali, sai ita za ta je ta aiki ta samo abincin da za ta ci da ita da 'ya'yanta. Za ta fita ta je ta nemo abinci misali ko? Don haka shi ma wannan ai nemo abinci ne, tunda aiki ne da za a biya ta akan shi. Don haka babu wani abu, za ta iya zuwa, illa dai akan hudud ɗin da shari'a ta aje na shiganta da sauransu.
Masha Allah.
Na.
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, ina tambaya ne. Mahaifi ne sai ya kasance yana da fili guda biyu.
Ban ji ba fa.
Mahaifi ne ya kasance yana da fili guda biyu. Sai ya ɗauki ɗaya ya ce mutum biyu su gina, ɗayan shi ma mutum biyu su gina. To sai ya kasance halin rayuwa ɗaya daga cikin filin sai ya sai da shi.
Shi wa ya sayar, mahaifin?
Eh.
Bayan ya riga ba su?
Eh.
To.
To kuma yanzu Allah ya mai rasuwa. To sai maganar ɗaya yanzu za a haɗa a raba ne ko su wanda aka ba za su wadata da shi, shikenan ya wadata.
Na gane. To su ba su gina ba kenan su ma. Kai, tunda ba su gina ba shikenan sai a haɗa a raba. Ya zama ba a sami hiyaza ba kenan. Ko? Sai a haɗa a raba. Kuma wannan ɗaukan da ya sayar ɗin ya nuna ba mallakawa ba ne, ba kyauta ne irin kawai ya ba su ne in sun sami hali sa gina. Ko? To bayan ka Malam Mustapha ma ina son.
Assalamu alaikum.
Akramakallah.
Akramakallah.
Na.
To so da yawa maganan haji da muka karanta. Yanzu Qur'ani ta ba da umarni, wannan umarnin na abu ne kamar
Ban ji ba.
Qur'ani da yake ba da umarni yake cewa fazkuru indal mash'ar al haram. Yawanci mu kaga wayansu ba musamman inda mash'ar al haram din yake ba. Shi ne ni kullum abin yana dan daure mun kai.
Wazkuru indal mash'ar al haram.
Na'am.
Al mash'ar al haram ba ga yana har an yi masallaci ma a wajen ba, daga gefen Mina wajen da aka yi tashan jirgin ƙasan nan. Haka ne, to ai ya kamata sai mutum ya tambayi dalil ɗinsa, jagoransa, sai ya riƙa nuna masa kowane abu ga wajen da ake nufi. Kuma dai amfani a kasance cikin zikiri ko da yaushe kenan.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na'am.
Maulana, magana akan biyayya ma shugaba, kamar yadda ka yi bayani ɗazun ɗin nan, akwai wasu shugabannin kamar yanzu yadda zamani ya nuna wajen aikin hajjin, za a ga siyasa ce ta shugabantar da su, kuma ba su da ilimin abun, ba su san ma ya ma ayyukan suke ba. Kawai za su yi 'yan bin kamar misalin masu karatun zaure da masu karatun syllabus. Za a ga mai karatun zaure ko kuma mai karatu na ainihi ya san tsarin da komi da komi, sai ga mai karatu na zamani wadda ba ma bai san yadda tsarin yake ba, kuma gashi an ce a yi ma shugaba biyayya, sai ga ana samun wannan. To idan ya kasance shugaban bai da ilimin da su wanda suke biyayya ma gare shi din, ya za su yi? Abu na biyu kuma duk a cikin maganan shugabancin, Maulana, akwai masu yanke bidiyo, sai su yanki nan su yanki nan, sai su ce ai malami kaza ya ce kaza. Ba sa barin su ji gaba ɗaya abin da malami ya faɗa. Ina so Maulana a shawarance a ɗan yi ƙarin bayani akan biyayya ma shugabanci idan an ɗora shugaba a kai.
To amma fa dama fa biyayya ga shugabancin da ake nufi ba wai kawai ana nufin kowane ma'anan shugaba ba. Ana nufin shugaba wadda yake shugaba akan tsarin addini. To amma wannan kuma baya nufin bijirewa shugaba wanda aka shugabantar akan lamarin rayuwa. Shi ma shugaba ne. Idan aka shugabantar da mutum, amma ba za a yi mashi biyayya akan saɓan Allah ba. Misali, kaga hadisin mutumin da kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ma ya shugabantar da shi. Amma da suka je suka yi fushi, ya ce a kunna wuta su shiga in shi shugaba ne, da suka dawo mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu? Ce da sun shiga da an dinga azabtar da su a cikin wannan wutan har abadan mu'abbadan. Kaga wannan yana nufin cewa ba alaƙa atali makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Saboda haka biyayya ga shugaba baya nufin a saba wa Allah subhanahu wata'ala kuma. Ko ba haka ba? Sannan kuma duk in ana maganan biyayya da sauransu, ana maganan biyayya ne akan watan shugabanci, ko ka ce al'imamatul uzma, ko ka ce a jagoranci na al'umma, shugabanci kamar shugaban ƙasa, gwamna, makamancin wannan, amirul hajji, makamantan wannan. Ko da yake wasu ma suna ganin irin wannan shugabancin na duniya ma baya ciki, amma hakika zai shiga ciki matukan ba a saba wa Allah ba, matukan biyayya ne cikin maslahar rayuwar al'umma. Ina fatan an fahimta. Shi kuma maganan biyayya ga malami, shi kuma wani abu daban ne. Ko malami ba wanda ya ce dole a bi shi ai. Za ka iya zaɓen malamin da za ka ɗauki fatawarsa. Sannan su kuma waɗannan masu yayyankewa ɗin, da su da wanda ya ji yankakken ya ɗauka, bambancin su ba yawa. Shi ma ya kamata almajirin ya zama mai sauraron magana, tsayawa ya yi ƙoƙari ya ji magana daga asalinta, ya ji magana gaba ɗayanta, ya daina saurin gina hukunci akan maganan da aka yanko ta. Dama wannan gaba ɗaya ba abin da za a dogara da shi ba ne a matsayin fatawa ko a matsayin abin da zai zama shirya ga mutum. Na'am.
Assalamu alaikum. Hakan makalla. Ina tambaya ne dangane da a ƙara warware mana wannan auren mutu'a da kamar yadda kai karatu jiya da kuma wanda ya zo ya ɗaura darasi akan yadda kai karatun, saboda warware a ɗalibai rikicin da aka samu kai a ciki.
Ani ba wani rikici, ni ban yi wani karatu na ce a auren mutu'a ba. Kwata kwata ban yi ba, so ba wani rikici. Ni kawai abin da na ce malamin shi ga yanan daga cikin Ahlus Sunna yake, kuma shi ya qulu bil mut'a. Ina so in ce kaman a da'iran Ahlus Sunna akwai malaman da suke ganin cewa mut'a kaman dai irin wancan fahimtar na waɗancan, kawai shikenan. Wato an kawai ambaci mutum ne aka faɗa abin da ya shahara da shi.
Amma ba yana nufin ni na ce a yi ba, ni ban ce a yi auren mutu'a ba kwata-kwata, ban ce haka ba. Na'am.
Assalamu alaikum. Akramakallahu, kaman fahimtar magabata da muke da shi akan fahimta na magabata, ko kuma in ce kamar yadda jawabi ya gabata akan nisabin zakka.
Na?
Shin mutum zai iya ɗaukan nisabi na zakka na dirhami ya yi amfani da shi?
Da dirhami?
Eh, idan kuɗinsa bai kai.
Haba Akramakallah, to nisabi nawa ne nisabin zakar dirhami?
200 ne.
Nawa ne dirhami yanzu? Nisabin zakar dirhami mai shi yanzu yana ma da kuɗin abincin wata ma? Balle ya zama mai kuɗi da zai ba da zakka? Ai dirhami darajar shi ya karye ƙwarai da gaske. Me shi bana ganin kuɗinsa ma ya kai ma abin da zai riƙe shi kanshi, yana da mata ɗaya da 'ya'ya huɗu, biyar, shida, wata ɗaya ma.
Malam, abin da ya sa na yi tambaya.
Balle shekara ɗaya na.
Akwai malami da na ji ya yi karatu akan wannan cewa mutane su fitar da zakka idan kuɗinsu yana da yawa a nisabin da dinari, yayin da idan ya tabbatar bai da kuɗi da yawa, kar ya ce dukiyarsa bata kai nisabin zakka na dirhami ba, zai iya fitarwa da na dinari. Wannan shine musabbabi.
Akramakallah, a'a, amma dai saboda lokaci dan Allah ka bari zan yi wannan bayanin sati mai zuwa. Amma ba za a yi malamai saboda wato dirhami ba shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dirhami ya fitar da zakka, wato ya yi umarni da fitar da zakka da nisabin dirhami ya amfani. Amma dirhami ya zo ya zama ba shi da kima, ba shi da kima. Kamar yanzu misali, ina wani abu da wani kuɗi da ake amfani da shi a ƙasar mu da wanda ake ciro su a ruwa, me sunan shi? Wuri. To yanzu misali sai mutum yana da irin wannan wurin wanda ya kai nisabin zakka misali, to amma yanzu ba ya da kima. Da yana da kima, kaddara in yanzu ba ya da kima, ban san yana da kima ko ba shi da shi ba, sai zama ba shi da kima, kila buhun shi 10 ma bai kai naira 50,000 ba misali. Sai ka ce dole sai ya fitar da shi zakkan shi akan lissafin da yake yi da. Abu yana kimansa na hawa yana sauka, abin da kimansa ya tsaya yake tsaye. Wato wannan mas'ala ce tana da tafarru'at, shine mas'alan al-naqdiyya da al-thamaniyya da alqimal ainiyya. Shin kiman dirhami a cikin kansa ne, kiman dinari a cikin kansa ne, sannan kuma a zakkan zai ci gaba da bin sa ko da ma'aunin a wancan lokacin mai wannan adadin mai kuɗi ne, yanzu mai wannan adadin matalauci ne, za a ci gaba da amfani da wannan ma'aunin ko zai canza? Wannan dai duk abubuwa ne da in Allah ya raya mu Asabar muna nan, insha Allah za mu dan faɗaɗa a kansu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.